Ne miki wasici da haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi mana wasici da haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da Allah ya yi wa bawansa kyauta da shi a duniya, kowace iri ce kyauta, ba ta kai irin ya yi haƙuri ba. Sannan kuma Bahaushe yana yin wata karin magana mai kama da nasi, yana cewa duk wanda ya haƙuri ya ce bai ci nasara ba, to bai haƙurin nan bai yi shi da yawa ba. Ina fata za ki yi haƙuri ki daina zubar da hawayenki haka. Mu ga yadda Allah zai yi mana.
Falmata, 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 Falmata ki haƙuri.
To Falmata, wannan ita ce Maryam. Ita ce wacce take ɗawainiya da ni abin da zan ci so uku a rana. Da dare da safe da kuma rana. To Maryam, ga Falmata mun zauna. Ina kwaɗayin ki faɗi abin da kika gaya mun a gabanta.
Na samu labarinki, shine na ce me zai hana ki biyo ni gidana mu je mu zauna. Insha Allah zan taimaka miki.
Ba zan iya binki ba, domin ban amince da ke ba. Ba na tunanin akwai wani mutumi da zan iya yarda da shi idan aka ɗauke malam. Domin shi kaɗai ne mutumin da na san ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ya kuma taimaka min ba tare da ya nemi komai ba, domin duk mutanen da na haɗu da su, babu wanda ya taimaka min don Allah. Duk wanda zai taimaka min, yana taimaka min ne da wata manufa a zuciyar shi.
Irin wannan matsala da ta sami Falmata ta ƙi amincewa da kowa, matsala ce wacce take damun mu a halin da muke ciki yanzu a wannan duniyar tamu. Ke ɗin ma kamar ni kike, in ba dan Allah ya saka miki zuciya irin ta taimako ba, da watakila yunwa da ƙishirwa ita ce za ta kashe ni. Irin wannan mawuyacin zamani da muke ciki, irinsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamaninsa yake faɗa, yake cewa akwai zamanin da zai zo sai mutum ya buraci a ce ya wuce ta gindin kabari, ina ma shine wanda yake cikin wannan kabarin, saboda bala'in da za su riƙa gilmawa. Yace duniya za ta zama kullum aka wayi gari ana cikin tashin hankali, duhunta kamar wani yanki ne na dare, saboda babu abin da za a wayi gari ana cikin jin daɗinsa. Kwatankwacin irin abin da ya sami Falmata a rayuwarta, 99 cikin 100 irin abin da yake damun mu kenan. Ya gaya mana cewa zamani zai zo har sai an yi cigiyar mutum mai amana ƙwaya ɗaya a wani gari, ana neman sa don a bashi amana. Duk halitta ba mai amana ƙwaya ɗaya shi aka sani kuma ake neman sa a bashi amana. Karki ga laifin ta Maryam idan ta ce bata amince da ke ba, saboda irin abin da ya faru a baya a kanta shine zai ke hargitsa ta da wuri ba za ta yadda da ke ba, amma ina ganin watakila nan gaba idan hali yayi to za ta iya karɓar tallafi daga hannunki. Allah ya saka da alheri.
Falmata baiwar Allah, ki haƙuri za ki cirewa, ki juriya ko ba daɗewa bawa za ya zama sarki.
Kai, akramaka Allah, akwai matsala. Matsala gagarumar matsala ma kuwa. Saboda yadda ka gani nan malam, ni kaɗai na san me nake ji. Wallahi ba na jin daɗi gaba ɗaya, ban da lafiya. Na je asibiti, an auna, an gwada, an gwada, an ce babu komai. Amma kuma ni ina jin komai. Duk wani test da ka sani ana yi, ana gwada kai, har a cikin wani inji an sa ni. Wai shi ko general test? Malam, taƙaice maka duk kuɗin da na samu a harkar gadin nan na kashe a wannan gwaje-gwajen. Amma an ce ba komai, amma ni fa ina jin komai.
To ni dai abin da nake zato guda ɗaya ne. Ka zo nan na baka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka riƙe ta ita kai ce. To in har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ke yi baka samu mafita a cikin wannan al'amarin naka ba. To ni abin da na fi zargi, ka taɓa Allah.
Malam, kamar ya taɓa Allah?
Eh.
To ta yayin na gan shi na taɓa shi?
Kai matsala ta da kai kenan.
To ce to ni tun da nake, tun daga farkon duniya har yanzu ban taɓa ji an ce ga wanda ma wani mutum hakan ka tira manzon Allah da ya ce ya ga, aka ce ya ga Allah har ya taɓa, balle ma ce ya taɓa shi. Sai ni. To ai malam, ni garo kam gwari kamin gwari gwari.
Ai gwargwarin kenan. Abin da ake nufi, akwai ista'ara a cikin magana, kuma duk yaran da ka sani a duniya yana yin ta, wato ma'ana aro na kalma. To shine sai ba taɓa wai kamar haka yanzu da na taɓa ka ba, a'a, ma'anan ne ba hissan ba ne.
Malam, tun da Allah sa ka san halin da nake ciki, ka dinga min gwari gwari, ka dinga min da Hausa. In kai la duba in ba ko zana sai ka zai rena ni.
Ma'ana ne abin wai ba yadda yake kawai dai wani nuni ne, ba kuma yadda abin aka faɗe shi ba wai haka yake ba, ba taɓa kai ba. Abin da ake nufi kawai shine lalle akwai wani abu da ka aikata wa Ubangiji wanda ya hana aikata wannan abu.
Yanzu na ji daidai. Da amma dama ai ka firgita ni.
Tunda dai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ta ƙaran maka da wannan matsalar taka ba, to akwai wata magana.
Wato malam, ka sani babban abin da ke ɗaga min hankali? Yanzu idan na zauna a cikin mutane inda nake gadi, sai in yi ta mu'amala da mutane komai, amma da an watse an banni to na shiga damuwa. Haka kawai kullum sai a ce min an saci kaza, an saci kaza, an saci kaza, ni kuma na ga ba bacci nake yi ba. Yaushe ake sace kayan nan? A ƙarshe ma an taƙaice maka dai an kore ni a wajen aiki, kuma duk kuɗin da na samu a gadi na tara gaba ɗaya sun ƙare a gwaje-gwaje, kuma an ce babu komai, ni kuma ga komai a jikina ina ji.
Magana dai tamu ta irin ta baya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan ka ɗauke ta. Ba ni da wani abu da zan gaya maka a yanzu wanda ya fi ta.
Ai malam, ai ba sai an jira ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam.
Abinda kuka min da ke da iyayenki, Ubangiji Allah ya ninka muku ninkin ba ninkin din alherinsa. Na gode sosai wallahi. Na gode. Ai musu godiya. Ai musu godiya. Eh, masha.
Malam, rabon da na samu kwanciyar hankali tun ina yarinya, tun da na mallaki hankalin kaina, duk wani kwanciyar hankali ya ƙare min. Hakan ne kuma ya faru sakamakon tashin hankalin da rigingimun da ya faru a yankinmu. Wannan ne ya zama salar da na faɗa hannun wannan mummunan mutumin ya kawar min da budurci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da zaki illa ki haƙuri da irin abin da ya same ki. Tashin hankali ko baƙin ciki ko bala'i idan ya samu bawa yana da manufarsa a wajen Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda suke cikin bala'i ko tashin hankali da za su san abin da Allah yake ba su, da sun yi burin su zauna a cikin tashin hankalin har zuwa ranar alkiyama. Abin da nake so da ke shine Ki ƙara haƙuri akan haƙuri abin da ya same ki. Irin abin da ya same ki yayi daidai da irin abin da ya same ni. Ni da kaina na rasa dangina, na rasa iyalina, na rasa matata, komai na rasa, bani da kowa yanzu a duniya. Sai ke da Allah ya haɗa ni da ke. Wannan akwai wata manufa da Ubangiji ya yi ya shirya a kaina don in zo in taimake ki.
Wane irin zamani muke ciki? Wane irin zamani muke ciki da maza ba sa iya taimakon mata don Allah sai sun buƙaci wani abu a wurinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu abin da zai zame miki jagora illa haƙuri. Ina tabbatar miki nan gaba wani abin da ya same ki sai ya zame miki alheri a rayuwarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah. Ya Allah ka zama gata na.
Wannan abin da yi miki kansa yayi wa, ba ke yawa ba. Idan Allah ya yarda, martabarki da ƙimarki da budurcinki, in Allah so Allah zai tabbatar miki da shi, ki ga kamar bai taɓa lalata miki martaba ko ƙima ko budurci a baya ba, da alfarma annabi.
Bai kamata ki mini kuka a bakin aurenki. A bakin aurenki idan kin kaito mun rabu karmami tarayya. Tun da ku hali ya zama guziri, ai dole ne ni zana ɗauniya. A bakin aurenki. A bakin
Tashi, breakfast is ready.
Wai ƙarfe nawa ne yanzu?
Getting to 8 fa yanzu.
Ya haka ne makara haka?
Dama na gaya maka ai nace za ka makara, ka ce mun wai ba za ka makara ba. Kaga yanzu idan ka tafi makaranta suka kulle gate, sai ka dawo ka koyi da ni, dama ina da carry overs da yawa a kanka.
Wai me kika dafa mana ne? Na ji sai kanshi ne yake tashi.
Abin da ka fi ƙauna.
Allah. Bari in tashi in shirya.
Ka iya maraicinka ko bayan raina. Kaga kai ba kowa ba ne, ba kuma ɗan kowa ba ne. Ka riƙe Allah a zuciyarka ko bayan raina.
Insha Allah Umma, zan bi dukkanin abin da kika umarce ni da shi. Kuma ba zan kauce daga kan abin da kika ce na bi ba.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
Dole dai in dinga maka wasiya saboda in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Shekarun da na yi da ba zan maimaita shi ba.
Insha Allah za ki samu lafiya. Insha Allah. Ke kaɗai ce gata.
Sai kuma Allah.
Na gode.
Falmata, Falmata.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Alhamdulillah. Dama malam, akan wata magana ce na zo maka da ita.
Na'am.
Kan batun Falmata.
Ne.
Cikin hukuncin Allah, lokacin da mahaifiyata Allah zai mata rasuwa, ta bar min wasiya akan batun ita Falmata.
Eh, Allah ya.
Ta ce tunda wannan yarinya ita matsalar mu ɗaya da ni da ita, sai ta ce to me zai hana in nemi aurenta. To da ta gaya min haka sai na ce to babu komai. Shine na ce bari in zo in gaya maka kuma in nemi shawararka akan maganar.
To gaskiya dai wannan abin ya faranta mu ciki da faranta. Abu ne mai kyau. Duka dai kwale sama ce take dukan ta ƙasa. Idan aka yi hakan kaga an rufa juna asiri. Wannan abu ya yi tsari sosai. To amma kaga na goyi da baya a yi. Amma fa wajibi ne sai na tuntuɓe ta. Na ji ra'ayinta a kai domin ban ma yi mata ƙarfa-ƙarfa ba.
Gaskiya ne.
Wataƙila abin ya yi daidai ita kuma a tsari take cewa ba irin ka take da buƙatar ta samu miji ba.
Gaskiya ne.
Eh, an muka samu amincewarta a cikin wannan al'amari gabaki ɗaya, ai abin faranta ciki ne.
Haka ne.
Eh, shine Bahaushe yake cewa tuwo na mai na. Ko dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗen bakin gado. Sai mu yi abin mu rufe wa kanmu, mu rufa kanmu asiri.
To alhamdulillah.
Eh, idan na tuntuɓe ta insha Allahu dukkanin abin da muka yi da ita wani abu ne mai sauƙi da za ka ji.
To shikenan.
Kuma abu ne mai yiwuwa.
To
Amma ban zaton za a samu akasi ba, ban zaton za a samu akasi ba, sai dai kuma a bata dama ta ita ma. In akwai wani ra'ayi na bata yi kaga sai ta bayyana.
Eh. Shi yasa dama na ce zan sanar da kai.
Eh, hakan yayi kyau.
Na san Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
Eh, insha Allah muna da tsammanin haka.
To na gode.
To amin, babu laifi.
Zan koma.
Masha to babu laifi. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Falmata, Falmata.
Falmata, wannan ya zo ya sami da magana ya ce na so zai aure ki, haka ne? To, wani abin da zan baki shawara, duk wani abubuwan da suka faru ba za a sami ƙarshen su ba. Duk wani abubuwan da suka faru ba za a samu nasarar a rayuwarki ba in baki wannan abu ba, ni a nawa tunani. Sannan kuma babu wata mishkila ko mas'ala wacce za a fuskanta wajen baki da gata, ba mai aurar da ke kuma a aurar da ke ɗin. Babu wata matsala wannan. Addinin Musulunci ya tanadi irin wannan tsarin. Duk da rashin gatanki, to ita ce ake cewa dani'a ko? Ita ce wacce za ta zo a nema mata ko a samu ko kamar ni ɗin ma zan iya walitar ki in wuce a je a yi auren. Amma ban sani ba ko ke da kanki kina da wani sha'awa ko ki ga cewar auren ma ba zai zame miki mas'ala ba a cikin sha'aninki. Me za ki ce?
To a gaskiya babu abin da zan ce. Na farko dai sai dai in ce maka na gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Sannan ba na tunanin akwai wani abu da za ka kira ni ka gaya min. Ka umarce ni da in yi shi in kasa yi, ba ma shawara ba.
Gaskiya ne wannan.
Domin na san ba za ka taɓa cutar da ni ba. Wannan insha Allahu babu matsala, yadda ka ce haka za a yi in Allah ya yarda.
So alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa kuma hakan ya fiye miki alheri a rayuwarki.
To amin ya Allah.
Masha Allah. Mun gode Allah. Insha Allah wata ran sai wannan ya zama tarihi. Allah ya yarda.
Assalamu alaikum. Barka da.
Sannu da zuwa.
Barka da.
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya ɗalibai, an sun fita kenan?
Eh, ɗalibai sun fita.
Wato malam, akwai abubuwan da suka taso na ce bari in zo in same ka tunda kai yanzu an riga an zama ɗaya.
An zama ɗaya wallahi.
So dole mu shawara da kai. To wannan gurin malam nake so za a ɗan yi gyara a ciki.
To sai nake tunanin kuma kana cikin gidan nan.
Allah sarki.
Eh, to amma dai ba gagara zai ba. Can wancan ɗakin za a haɗa ma shi ka ci gaba da zama a nan har illa ma sha Allahu kana ciki a gama ginin kangon gaba ɗaya. Gidaje gida zan yi mai hawa biyu da kuma shagunan nan duk za a gina su. Eh, to wannan shine dama shawarar, in kuma kana da wani hanzari ne shine nake so.
A'a, hanzarin na dai ƙwaya ɗaya ne.
Na'am.
Wato wannan yana nuna kenan cewa ni ma tashi na yanzu ke.
A'a, zaman ka bai ƙare ba malam. Wancan ɗakin za a gina maka shi, ci gaba da aiki kuma har a gama, kuma zaman ka a ciki illa ma sha Allah.
Sai hanzari na biyu kuma. Godiya nake bisa abin da aka mana alheri.
Ba komai.
Ubangiji Allah ya sa yadda ka suturta ni, Allah ya sa bayan ka ta suturta haka.
Amin malam. Ala gafata malam, idan mutum har ya kalle ni inda kake ciki idan bai taimaka maka ba, to ai bai kamata ya faɗi wani abu saɓanin haka ba.
Ne maka fatan alheri, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
Amin amin. Rayuwar da aka tsinci kai a baya wanda ta riga ta wuce.
Gaskiya ne.
To ba ma fatan a sake maimaita Yawwa, wannan ba matsala.
Gaskiya, gaskiya ne. Saka da alheri.
Ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai.
Na gode.
Duk abin da kake buƙata a ɗakin za a kama.
To ba laifi.
Allah ya yarda.
Ai kware akwai zubin haka.
To.
Tun daga yadda aka mun yanzu.
To ba matsala insha Allah.
Alhamdulillah, na gode. Masha Allah.
To zan fita kasuwa.
To babu, to Allah ya tsare.
To amma saboda Wannan mutumin kuma da mana gaya maka, idan mun taso tare za mu zo.
Allah ya kiyaye, Allah ya ba da nasara. Sai a zo.
Eh.
To ka gani abin ya zama mun kala biyu.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri Alhaji.
Madalla, huta Madalla.
To na gode, Allah kiyaye. Allah ba da nasara.
Yawwa.
Allah ba da nasara.
Gaskiya ne ba abincin ya ishe na ci na ƙara na ƙara ci na ƙara.
Gaskiya sai ka cinye duka, saboda ai kai kaɗai na dafa wa abincin nan.
To ko dan ni aka dafa, idan na riga na ƙoshi ba dole in haƙura ba?
Gaskiya ni ka cinye.
To ya zan yi da shi ba na riga na ƙoshi? Ko so kike makara ne?
To makara kuma na yaushe? Ai ka riga ka makara.
A gashi nan fa 8 saura kwata. Na ban makara ba, na dai kusa dai makara dai.
Ka dai duba agogon ka gani wani irin 8 saura.
Ko mun agogon na wata zo na can. 11 nake gani.
11.
Ka baya tafiya daidai wannan.
Wala daidai yake tafiya, ka duba na wayanka ka gani.
Shi ma 11 fa. Ya aka yi na kai haka ban tafi aiki ba to?
Ni ce.
Baiwar Allah, ki haƙuri za ki cirewa, ki juriya ko ba daɗewa bawa za ya zama sarki. Falmata, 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 falmata ki haƙuri, falmata ki haƙuri, falmata ki haƙuri, falmata ki haƙuri. Falmata, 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 falmata. Falmata ki haƙuri, falmata ki haƙuri, falmata ki haƙuri. Falmata, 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 Falmata.
Falmata.
Ka fito?
Na fito, kin shirya?
Na shirya.
To sai mu tafi zuwa wajen malam ko?
To amma sai mu biya mu fara min shopping kafin mu ce ko?
Yana da kyau.
To shikenan.
Amma kin san malam zai ji daɗin wannan ziyarar da za mu kai mishi kuwa?
Gaskiya dai zai ji daɗi.
Wallahi zai ji daɗi. Kin san malam yana da kirki sosai. To amma ke me kike tunani idan mun je wajen malam?
Me nake tunani? Ba komai, kawai dai na san zai ji daɗi kuma ni kaina zan yi farin ciki da haka. Amma a rayuwa na daɗe ban ga mutum mai kirkin malam ba.
Gaskiya malam yana da kirki. Dan ni malam ya min rana sosai.
Kai ma kenan.
To ai abin da yasa na ce ya min rana saboda ya taimaki abin da nake so a raina.
Za ka yi mamakin gurin nan sosai da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Malam, ina za ku je?
Za mu je wajen malam ne.
Malam, amma da yadda aka kun daɗe ba ku zo ba ko?
Eh, mun daɗe ba mu zo ba.
Allah ya wa malam rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau tsawon wata 3 ma da rasuwarsa. Mai gidana ne ai.
Malam na cikin nan muke magana.
Shi malam ɗin.
Falmata baiwar Allah, ki haƙuri za ki cirewa, ki juriya ko ba daɗewa bawa za ya zama sarki. Falmata, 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 Falmata ki haƙuri, Falmata ki haƙuri.
So kana ji?
To ina jin ka.
Yawwa. To za a gate ana.
To.
Saboda shiga
So saboda gate wannan culvert ɗin ya kamata mu tashe shi ne.
A rufe shi za a yi, za a daga. In aka daga dole A rufe za a yi.
Ok, za a sa slab? Lalle za ka ci slab da yawa Alhaji.
A ba matsala ai.
Sosai gaskiya.
Sannan kuma rijiya za a haƙa a nan.
Irin rijiya Alhaji, ai gara mu haƙa bohol a nan.
To ka ji yadda aka yi.
To ke me yasa ba kya son tafi wurin aiki in ta zama a gida?
Kawai saboda kai ango ne, kamata yayi a zauna a ce yau ka ci angonka, kuma ba na son in ga kayi nesa da ni.
Kai, Allah mai iko, Allah mai lokaci, Allah mai yadda ya so da bawa. A'a, ina ganin kaman baki ba. Gaba ɗaya kin sake canzawa. Yanzu nake ganin asalin ummi na da na sani. Lallai dole mu ƙara gode ma Ubangiji. Allah abin godiya tabbas. Je mai ta bacci har Na masha Allah.
Falmata, tunda muka to nake baki haƙuri. Na sani mun yi rashin malam. To amma ina so ki sani da ni da ke duk mun rasa iyayenmu, babu ko ɗaya. Ni a ganina, a shawarce, mu yi ƙoƙari mu ƙirƙiri wani abu wanda zai zama hadiya ga ruhin malam. Allah ya gafarta masa. Ki haƙuri. Ki haƙuri, kin ji? Kar ki damu, ki haƙuri. Assalamu alaikum. Na dawo. Yau Allah. Falmata, wannan shine mai gadin da na kawo miki shi saboda ya riƙa taimaka miki da ayyukan cikin gida.
Sannan bawar Allah. Ka gaskiya kin sha wahala. Yadda aka yi wallahi kin ji jiki kuma kina buƙatar taimako. In Allah ya yarda ni zan taimaka miki.
Na gode. Allah ya saka da alheri da ƙoƙarin taimaka min da kake. Dama Ubangiji Allah ya tsine wa mai tare da su ma kowane ne shi.
Ƙwarai kuwa, ita fitina a kwance take, duk wanda ya tashe ta to Allah ya tsine masa kowaye shi. Ki faɗa ki ƙara faɗa. To dai na ga kamar alama kina jin yunwa. To bari yanzu nan zan je in samo 'yan dabaru in kawo miki saboda ki ɗan gyagije. Assalamu alaikum. Kai, sannu bawar Allah. Na barki a zaune ko kin gana jima. Duk anguwan ne duk wani mai saka wannan abu da ke gani ya tashi. Yanzu wannan ma tsire ne kin gan shi nan. Can na je tsallaka wani makoci na can na tsallaka na tashe shi. Na ce da yadda za a yi a samo tsiren nan. Shine kika ga an samo shi haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai wallahi, ba komai. Ai duk wanda ya Allah zai masa. Ba komai. Ke da ci. Eh, ai dai ka taimaka to kai ma sai Allah ya taimake ka. Eh. Sannu. Sannu kin ji? Ki ci, ki danna. Ni so nake ga kin fara tsalle-tsalle ne kamar ɗan jaki. Sai dai kuma ruwa ko? Sai ruwan nan ina ga sai da na jarka. Mu je, mu je, mu je. Ai kin gaji. Dole ki je bacci. Wallahi kin gaji. Daga kafa mu je in je. Ki daga kafa mu shiga ciki mana. Tafiya ce kan ba kya so.
To yanzu ina za mu je?
A'a, to ke kuma ruwa Allah yanzu da kika ɗibo wannan gajiyar kika gaji ai kina buƙatar ki kwanta.
Mu je ki kwanta, kina buƙatar hutu ai, mu je ciki. A'a, kin ga nan zaki bi, ga hanya nan. Kin gaji, sannu.
Kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba.
Shikenan. Ya dai ko? To shikenan, ba matsala.
Abin da nake so da kai shine ba zan iya ci gaba da rayuwa da kai a gida ɗaya ba.
Ta.
Don haka ina so ka tattara ka bar gidan nan. Zan iya yi maka abu ɗaya. Shine babu wanda zai san abin da ya faru tsakanina da kai. Daga ni sai kai. Zan bar shi a sirri. Zan kuma iya taimaka maka da kuɗi. Ka je can ka samu wani guri ka je kai kasuwanci.
Hakan ma kin yi wallahi. Wallahi.
Amma in zauna da kai gida ɗaya, in fito in ganka? Ina, ba zan iya ba. Da kai ne a inuwa, ni ce a rana.
Wallahi.
Yanzu kuma ga ni ce a inuwa.
Battana mini. Wallahi.
Allah kenan. Haka yake, idan ya so zai ɗaukaka ka a lokacin da ya so.
Wallahi kin yi hakan ma.
Da haka wayannan munanan ɗabi'un naka ya kamata su zame maka izini.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah waje. To shikenan. Kai. La ilaha illallah. Ga zafin rana a wata ke ji ba. Iya abin da ke damun ka cikin ciki ka kashe ka. Sai ka je ka haye kacin ka haye kacin san ka ce Allah ne. Kuma bayan kai makan naka matsalar. Kai. To, yanzu ko kuran nan ma ka ce taimaka maka ba za baka ba. Wannan musibar da take ma.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Hussein.